Hausawa kan ce, haƙuri wadatar mai shi, wahala baƙuwa ce idan da rai da sauran kwana. A yanzu haka irin matsalolin da al'umma ke fama da su sakamakon lalacewar hanyoyi a sassa daban-daban na ƙasar nan, zuwa nan da ɗan lokaci za su zamanto tamkar tarihi sakamakon bayar da kwangilar gyaran su da gwamnatin tarayya ta yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ga dai wasu 'yan kaɗan daga cikin irin waɗannan ayyukan hanyoyi. Farko dai, hanyar Abuja zuwa Kano mai nisan kilomita fiye da 400 wadda aka baiwa kamfanin Julius Berger, wata muhimmiyar hanya ce ga ɗimbin al'umma da ke amfani da ita a kulli yaumin. Hanyar Kano zuwa Maiduguri wadda ta haɗe jihohin Kano, Jigawa, Bauchi, Maiduguri, Yobe da dai sauransu. Ita ma ana nan ana ci gaba da aikinta, inda wasu daga cikin sassanta ma ake mayar da su ya zuwa tagwayen hanyoyi. Hanyar Kano zuwa Katsina wadda ta haɗe ƙasar nan da jamhuriyar Nijar, tuntuni aikinta ya riga ya yi nisa, wanda nan da ɗan lokaci za a kammala gyaranta. Babbar hanyar da ta haɗe jihohin Nasarawa, Benue da Taraba, tare da gyaran gadar Loko Oweto da ke saman tafkin Benue ta isa har ƙauyen Loko da ke jihar Nasarawa, ita ma muhimmiyar hanya ce wadda ɗimbin al'umma suke amfana da ita a wannan yanki. Hanyar Benin zuwa Auchi da Lokoja ita ma wata babbar hanya ce wadda ta haɗe sassa da dama a wannan yanki tun daga birnin tarayya Abuja. Hanyar Enugu zuwa garin Onitsha da Fatakwal ita ma aikinta ya yi nisa, inda nan da ɗan lokaci za a kammala ta. Waɗannan 'yan kalilan ne kawai daga cikin ayyukan hanyoyi da gwamnatin tarayya take gudanarwa a sassa daban-daban na ƙasar nan, baya da ayyukan farfaɗo da sufurin jiragen ƙasa wanda gwamnatin take so ya haɗe dukkanin jihohin ƙasar nan.